Abin da mu ya kawo mu wannan ƙasa, sai dai mu yi aiki domin alhazai su ji daɗi. Babu wanda ya wannan sanadi sai mai girma gwamnan jihar Bauchi. Duk jami'an nan da kuka gani a nan, mun zo ne da umarnin mai girma gwamna cewar mu kula da alhazai, mu kyautata jin daɗinsu. Hakika alhazai, dole mu gode muku, domin alhazan jihar Bauchi na daban ne wajen ladabi da biyayya da bin doka da oda. Hakika kuna
Godiya irin ɗaukar umarni da alhazan Bauchi suke yi da haƙuri bisa rauni wanda ba a rasawa wajen aikin haji. Tun daga tasowa wannan, mun san ɗan akasi da aka samu a Makka. Muna jajawa mutane wanda ɗakinsu ya ƙone da kuma wanda suka zauna wannan gida wanda ba da kyau, wanda muka ba da umarni a canja, kuma an canja. Su kuma wanda suka yi asaran dukiyansu a wannan ɗaki, mun ba da umarni a biya su diya gwargwadon abin da suka rasa. Muna kuma godiya irin takawa da tsoron Allah da ake nunawa da addu'o'i da ake yi. Mun samu labari yawancin alhazanmu ma suna waje. To amma insha Allah, a matsayin mu na gwamnoni, za mu ɗauki matakai mu ga an gyara nan gaba. Wanda ya faru sai dai a haƙuri, a musu uzuri, su ma za mu musu magana. Mun samu labari abinci ma baya zuwa nan akan lokaci, ko ba haka ba ne? To hukumar alhazai na ƙasa ta yi haɗiya ya yi yawa. Za mu gaya mata ta bar wayansu ayyukan wa jihohi da hukumomin alhazai na jihohi su yi kamar yadda ake yi a baya. Ko tallafi ma na magani yanzu ba mu isa mu yi ba matsayin mu na gwamnoni, sai hukumar alhazai na ƙasa. To wannan muna gani akwai akasi a ciki, amma mu masu biyayya ne wa shugabanni kuma da hukuma. Za mu bi ta hanyar lallami mu ga cewa an gyara. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Kuma muna daɗa neman alfarma addu'a a gare mu da sauran shugabanni a Najeriya da sauran guraba na al'ummar musulmai. Allah ya ba mu damina mai albarka, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya da ci gaba da arziki. Na ji daɗi alhazan Bauchi kowa ya zo, har ma sun yi ambaliya ana nema. To wannan alama walwala ne. Allah sa baɗi mu kai 10,000 ma wanda za su zo haji. A matsayin mu na wanda kuka ba mu dama, muna muku godiya, kuma za mu ci gaba da abubuwa wanda zai kawo walwala wajen aiki na rage wahalhalun da alhazai suke ciki. Kuma insha Allah, kamar yadda aka fara kuma aka saba yi, akwai goron sallah daga wurina. Miliyan 300 300 ne wa kowane alhaji. Kuma kasancewa na zo da ƙafa ne, iyalina ba ta samu zuwa ba. Mama ma akwai abin da ta tanada wa alhazai, kuma an koma gida za ta zo da kanta ta baku. Wanda suka saba zuwa sun sani. Ba na so a ari bakinta in ci albasa, amma akwai abin da ta tanada wa dukkan alhazan jihar Bauchi. Muna addu'a, muna addu'a. Allah ba mu zaman lafiya.